Raɗe-raɗin yunƙurin sojojin ƙasar nan na kifar da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zama babban labari a ƙarshen makon da ya gabata. Masana harkokin siyasa sun ce kowane irin labari na ƙunshe da tarin darasi, musamman ma dai a irin wannan yanayi da ƙasar ke ciki. Wani kusa a jam'iyyar APC a matakin ƙasa ya ce masu baro jam'iyyunsu na hamayya zuwa jam'iyya mai gwamnati ba suna yi ne don kishi ko kuma gamsuwa da gwamnatin ba, illa dai don san dawwama kan kujerar mulki. Kuma idan ma APC na da hannu kamar yadda wasu ke zargin cewa tana son mayar da ƙasar tsarin jam'iyya ɗaya ne, to a wannan gefen ma sai an yi taka tsantsan domin yana da haɗari. Mataimakin shugaban jam'iyyar APC jihar Jigawa ya yi kira ga waɗanda suka yi rawa ga jagorancin gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi da su je su baiwa gwamnan haƙuri, ba girman kai ba ne. Kamar yadda ya buƙaci masu hamayya da su gaggauta shiga kafin a rufe ƙofar tuba irin na siyasa. Mai sauraron mu, Assalamu alaikum. Muhammad Aminu Marshaja nake muku sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su. Kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Raɗe-raɗen yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu juyin mulki a ƙarshen makon da ya gabata na daga cikin manyan batutuwa da ya kasance abin magana, ba wai ga iya 'yan siyasa kawai da suka fi kowa jin daɗin tsarin mulkin dimokuraɗiyyar ba, hata ga sauran mahankalta, musamman ma dai waɗanda ke da shekarun da suka shaida yadda kamun lodayin mulkin soja yake. Labarin ne da ya ɗauki hankali matuƙa da hatta ita kanta rundunar sojin ƙasar bata musanta shi da gaggawa ba har sai bayan wani lokaci, inda ta ce wancan labari ba shi da tushe balle makama. Da farko dai wasu kafofi sun yada cewa bayan bankaɗo shirin kifar da gwamnatin za a yi wa wasu shugabanni kisan gilla muddin juyin mulkin ya tabbata, har ma rahotannin suka ce tuni rundunar sojin ta cafke wasu jami'anta guda 16 da ake zargin suna da hannu wajen wancan yunkuri, sannan an fara gudanar da binciken gano waɗanda suke da hannu bayan waɗancan. To sai dai bayan sa'o'i da fitar wannan labari, helikwatar rundunar sojin ta ce wannan labari fa ƙagagge ne, ba shi da tushe balle makama. Hasali ma dai soke bukukuwan bikin zagayowar samun 'yancin kai ba shi da alaka da wannan zance da wasu suke alakantawa da shi. A wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran helikwatar rundunar Brigadier Tukur Gusau ya ayyana labarin a matsayin wasu marasa kishin ƙasa da san tayar da hankalin al'umma dai suka kitsa shi. Kazalika ya karda cewa ko da kaman da ake cewa rundunar sojin ta yi wa wasu jami'anta 16 wani abu ne na cikin gida, an kuma yi ne don tabbatar da da'a a tsarin aikin soja, ba wai maganar juyin mulki ba. Baya ga wannan, al'ummar ƙasar nan sun kwana da sanin cewa helikwatar tsaro da kuma masu yin doka, wato 'yan majalisa da ɓangaren zartarwa, na yin aiki ne cikin haɗin kai, na yin aiki ne cikin haɗin kai don tabbatar da ci gaban ƙasa. A saboda haka jama'a su watsi da wancan labari na ƙanzan kurege, a cewar waccan sanarwa da rundunar sojin ta fitar. Kutsen soja tsarin mulkin demokuraɗiyya ne na ɗaya daga cikin manyan cutukan da ke damun ƙasashen nahiyar Afirka. Ko da yake haka ɗin ma ta fi faruwa ne a ƙasashe renon Faransa, inda lamarin ya kasance da sauƙi a ƙasashen da Ingila ta yi wa mulkin mallaka. Shekaru 26 kenan dai da dawowar ƙasar ta farkin mulkin siyasa, inda zuwa yanzu aka yi zaɓaɓɓen shugabannin ƙasa guda biyar da suka hada da tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo daga 1999 zuwa 2007, sai marigayi Umar Musa 'Yar'adua da ya karɓa daga shekarar 2007 ɗin. Wadda bayan ya rasu a zangon farko tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya kammala, aka kuma daɗa zaɓarsa har dai zuwa shekarar 2015. Marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne dai ya kasance shugaba na huɗu a tsarin mulkin siyasa bayan dawowar dimokuraɗiyya daga 2015 zuwa 2023. Daga nan kuma sai shugaban ƙasa na yanzu Bola Ahmed Tinubu da ke kan zangon mulkin farko kusan watanni 27. Shin wai me ma yake kawo kutsen sojoji tare da yunkurin kwatar mulki ne? Sannan kuma duk da rundunar soji ta ce wannan labari ƙarya ne, wane irin darasi yake koyarwa ga masu madafun ikon siyasa? Tambaya ce da masanin kimiyyar siyasar nan na Jami'ar Bayero da ke Kano, Farfesa Kamilu Sani Fagge, ya amsa mana ita.
Kaga ana samun yunkuri na juyin mulki, wato su kansu sojojin sai sun auna sun ga idan sun yi wannan juyin mulki zai samu karɓuwa ko ba zai samu karɓuwa ba. To abin da yake ba su Damar su yi wannan shine na farko, idan dai akwai cin hanci da rashawa a ƙasar. Na biyu, idan akwai tashe-tashen hankali da rashin zaman lafiya. Na uku, idan akwai matsin lamba ga 'yan ƙasa, to shugabanni da 'yan ƙasa an samu farraƙa, su shugabanni ba sa yin abin da 'yan ƙasa suke so, su kuma 'yan ƙasa suna ganin shugabanni suna cin zalinsu ne a tafiyar da gwamnati. To duk idan aka samu irin wa'annan, sai ka ga sojoji sun yi yunƙuri sun da juyin mulki. Wani sa'in kuma shi kansa juyin mulkin akwai abin da ake cewa kwaikwayo. Idan wata ƙasa aka juyin mulki ya yi nasara, to za ka ga wasu ƙasashen sun kwaikwayi wannan. Sannan kuma akwai juyin mulki wanda daga waje ake ƙirƙiro shi, wasu ƙasashe manya, musamman manyan ƙasashe, su kitso wannan domin biyan buƙatar kansu. Don haka dai akwai dalilai da yawa da suke sa a samu yunƙurin juyin mulki kuma har ma ya kai ga juyin mulki ɗin.
Ganin raɗe-raɗi da maganganun da kusan aka waye gari da shi a ƙarshen wannan mako da ya gabata. Duk da haka, me yunƙurin ko kuma waɗannan kalaman suke haskawa?
To a gaskiya na farko su dai idan irin wannan saboda matsalar tsaro ce, daman 'yan ƙasa ba lalle su ji gaskiyar magana ba. Za ka ga ana ta raɗe raɗin akwai wannan yunƙuri da ake yi. To abin da yake haskakawa gaskiya shine su kansu shugabanni kamata yi wannan ya zame musu izina. Kada su rinka tunanin cewa komai a daidai yake. 'Yan ƙasa na ta kokawa da halin da suke ciki na taɓarɓarewa halin rayuwa, su kuma shugabanni suna fantamawa. To wannan maimakon shugabanni su rinka yaudarar kansu cewa komai daidai yake tafiya, kamata ya su yi ƙudurce-ƙudurce wanda za su sauƙaƙa wa 'yan ƙasa halin rayuwa, wanda kuma in aka samu irin wannan halin rayuwa za ka ga ko da yunƙuri aka na juyin mulki, 'yan ƙasar su da kansu su suke zuwa ma su kare shugabanni. Misali, ko a Najeriya lokacin da kaga gwamnatin mulkin soja ce ta Murtala, amma da aka mata yunƙurin juyin mulki, da ɗalibai ma su ne a kan gaba na ƙin amincewa da wannan juyin mulki. Haka kuma idan ka duba wasu ƙasashe kamar irin su Turkiyya, inda sojoji suka zo da tankunan yaƙi, amma da 'yan ƙasar suka ga gwamnatin su ce suna so, suka zo suka kare ta, su suka yi ƙoƙari suka kare ta. Don haka hana juyin mulki dokoki ba za su iya haɗa shi ba. Abin da zai hana shi shine a samu gwamnati adala da shugabanni adalai wanda 'yan ƙasa za su yi ittifaƙi su amince cewa wa'annan domin su ake yi.
Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin kimiyyar siyasa daga Jami'ar Bayero da ke Kano kenan. Al'amura ne da kusan duk lokacin da suka taso ba a gaza zargin abokan hamayyar gwamnati sai kuma addini da kuma yare, kamar yadda misalan hakan suka tabbatar a wani lokaci cikin wannan ƙasa. Ko da yake a gefe guda babbar jam'iyyar hamayya wato PDP wasu na ganin bata ma cikin nutsuwar da za ta zama barazana ko yi wa gwamnati bita da kulli sakamakon rikicin cikin gida da zaizayar magoya baya da ke neman zamar da ita uwar kurciyar da ba ta da gashi da Hausawa ke cewa duk girmanta sunanta ya. Ko da a makon da ya gabata ma dai guda cikin gwamnonin jam'iyyar ya yi wankan tsarki na siyasa zuwa jam'iyyar APC, inda ake hasashen akwai waɗansu ma nan da ƙarshen wannan shekara ta 2025, kwatankwacin yadda abin yake a jihar Kaduna da wasu 'yan majalisa suka tsallaka katangar jam'iyyar su zuwa ta APC. Baya ga wannan ibtila'i da ake ganin ya sako jam'iyyar hamayyar gaba, sai kuma zargin satar saka hannun da sakataren jam'iyyar na ƙasa Anyanwu ke zargin an yi wajen miƙa takardar shirya babban taron da jam'iyyar za ta yi, inda ya buƙaci a duba wannan lamari. Ko da yake daga bisani uwar jam'iyyar ta yi watsi da zargin satar saka hannun da sakataren jam'iyyar yake, tare da kare matsayin yin wancan taro da kotu ta basu izini bayan karar da wani ɓangaren jam'iyyar mai biyayya ga ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya kai. Alhaji Babandi Ibrahim Gumel shine shugaban jam'iyyar PDP jihar Jigawa, ya ce duk da rashin mutum a siyasance ba ƙaramin abu ba ne, amma dai kuma idan har hakan ta faru ba zai sanya gwiwar su ta sanyi ba, kamar yadda komai rintsi da kuma lalacewar tsarin mulkin siyasa ba sa taɓa goyon bayan soja ya karɓi ƙasa.
A matsayin mu na siyasa Democrats, ba ma mafarkin ko da daidai rana ɗaya a ce soja ya juya mulki ƙasar nan. Harka ta juyin mulki ba harka ba ce wadda za a ce an so ta. Yanayi wanda Najeriya ta fita daga kangin juye-juyen mulki a sake koma wannan tsari. Amma wannan ya nuna cewar mu 'yan siyasa ya kamata mu duba mu ga me ya kamata mu yi domin ci gaban, domin idan ana yanayi na waɗansu an ce za a yi juyin mulki, wasu suna murna, wasu suna, akwai rabuwar kai, akwai wanda suke so, akwai wanda suke ganin cewar ba daidai ba ne. To wanda suke kan mulki ya kamata su duba menene ake ba daidai ba domin a gyara, domin mulkin siyasa a koda yaushe na demokradiyya ya fi mulkin soja. A kuma ɓangare na siyasa, wannan yanayi na cewar a jam'iyyar APC tana ganin cewar ba wanda ya isa sai su, ana amfani da dukka hanyoyi da za a tirsasa waɗanda suke jam'iyyun adawa domin a daina adawa, ya zamanto jam'iyya ɗaya ce a Najeriya. Wannan yanayi mara kyau ne a demokradiyya. Amma mu a PDP ko kaɗan bai shafe mu, domin ba daɗi a ce naka bari, amma idan har an tsorata shi ko yana ganin cewar Allah ba zai ikonsa a kansa ba sai ya koma jam'iyya mai mulki, wannan ruwansa. Amma mun muna nan muna jam'iyyar PDP, muna adawa da abubuwan da ake a gwamnatin APC. Muna ganin cewar ba wai gwamna ne yake sa a kafa gwamnati ba, domin akwai gwamnatoci da yawa na APC gwamnonin suna ka a 2019, kamar Bauchi gwamna yana ka, jam'iyyar PDP ta kada gwamnan da yake ka, Bala ya zama gwamna. Akwai jihohi irin su Plateau, gwamnan PDP ne yake ka a 2023, jam'iyyar PDP ta kada shi, yanzu gwamnan PDP ne.
Alhaji Babandi Ibrahim Gumel, shugaban jam'iyyar PDP jihar Jigawa kenan. A sakamakon buɗe kasuwar sauyin sheƙa da 'ya'yan jam'iyyun hamayya suke zuwa APC mai mulkin ƙasa da koda a nan jihar Jigawa ma, a makonnin da suka gabata gwamnatin jihar ta yi bikin karɓar 'yan hamayya aƙalla mutane 64,000. Barista Abdullahi Jalo, tsohon mataimakin sakataren yaɗa labaran jam'iyyar PDP na ƙasa ne kana jigo a jam'iyyar APC ƙasa a halin yanzu, ya ce masu waccan sauyin sheƙa magana ce kawai ta neman damar kasancewa a madafin iko, ba wai gamsuwa ko wani abu daban ba. Kuma idan ma zargin mayar da ƙasar one party system da ake yi wa jam'iyyar APC ya tabbata, to ya kamata shugabanni su sani hakan ma yana da haɗari.
Ba wai one party system ake yi ba, a'a, menene za a samu a ɗan ɗofanawa talakawa a ce su zo su bi cikin wannan kaka ake. To don haka a sai ka duba baya a lokacin Shagari da su Oyo, su Ondo, su Meme, ana ƙoƙarin a mai da NPM one party system. Ƙarshensa bai haifar da ɗa mai ido ba. Yanzu ma kuma muna fata APC za ta ba da ɗan sarari don abubuwa su yi kyau. Amma a dinga shiganta in aka yi yawa ɗin a cikinta babu adawa, to kaga ba za a samu yanda ake nema ba. Yanzu kamar da a ce system ne irin na Ghana, wanda shine ya kamata a ce Najeriya ta yi, da zai fi mana sauƙi. In shugaban ƙasa Kirishan ne, mataimakinsa musulmi ne. In shugaban ƙasa musulmi ne, mataimakinsa Kirishan ne. In majalisan dattabai a jam'iyyar da take mulki ne, Senate President in daga jam'iyya mai mulki ne, then speaker kuma na House zai zama na jam'iyyar adawa ne. Kuma ba a tsalle daga wannan jam'iyya koma wannan jam'iyya, babu defection. A nan Ghana kusa-kusan nan, ba wai nesa ba. To mu namun sai zo da akasi. Muna ce presidential system of government mun ɗauka daga Amerika. Amerika tana da Republican ne da Democrat kawai, su ne jam'iyyu, ko kana nan ko kana nan. To amma namun nan wato an samu akasi, tsarin mulkin bai fito ƙarara ya hana wannan ba, wanda yake ban sani ba ko nan gaba. Amma dai a yi siyasa na demokradiyya tana neman adawa da kuma gwamnati.
Barista Abdullahi Jalo, jigo a jam'iyyar APC kenan. Daga wannan sai mu dawo nan jihar Jigawa, jihar da hamayyar cikin gida ta fi damun 'ya'yan jam'iyyar APC maimakon waɗanda suke jam'iyyun hamayya. Biyu bayan rabuwar kai tsakanin magoya bayan da ana gani suna neman kunna wutar da a iya kiranta gobara daga kogi. Koda a taron gwamnati da jama'a na sati-sati karo na 23 a karamar hukumar Sule Tankarkar, mun jiyo mataimakin shugaban jam'iyyar APC jihar Jigawan Alhaji Nasiru Dahir Jahun na mai cewa ayyukan da gwamna Malam Umar Namadi yake Sun ceto jam'iyyar daga wani wadi da ta faɗa a jihar. Hasali ma dai lokaci ya yi da waɗanda suka juya wa tafiyar baya su dawo su ba da haƙuri, hakan ba girman kai ba ne.
Your Excellency, babu wani gwamnan farar hula a Najeriya ko a jihar Jigawa da ya karɓi zunzurutun 'yan jam'iyyun adawa sama da 66,000 a jihar Jigawa. Kai ne kawai kai, saboda adalci da iya shikima da mulki wanda ka tattara ka haɗa kowa da kowa. Saboda haka muna kira ga wanda ya ja da baya domin ya shigo wannan jirgi kafin ƙofar jirgin ma ta rufe. Domin shi wannan jirgi ikon Allah ne, jirgi ne na talakawa, kuma ba zai jira wanda bai zo ba. In ka yi nuku-nuku to za ka ji cewa tiket ɗin jirgin nan ya ƙare, domin ɗan moda ake yayi a jihar Jigawa. Bola Tinubu kuma shine shugaban ƙasa, shine wanda zai wuce insha Allah. Your Excellency, mu jam'iyyar APC ba abin da za mu ce sai dai mu muka addu'a da fatan alkhairi, saboda ka cece mu, ka ceci jam'iyyar APC a jihar Jigawa. Don haka muna kira da wanda ma bai dawo ba, da Allah ya zo ya ba da haƙuri, ba girman kai ba ne, malam na kowa ne, malam zai karɓi kowa, kuma malam zai yi tafiya da kowa.
Mataimakin shugaban jam'iyyar APC jihar Jigawa, Alhaji Nasiru Dahir Jahun kenan. Yanzu kuwa sai karamar hukumar Buji, inda za mu ɗauko kalaman dattijo Sabo Sale ɗan malikin Gantsa da ke cewa an yi dacen shugabannin ƙananan hukumomi a wannan jiha.
Taya murna da samun shugabanni masu ƙwazo, ciyamomi na Jigawa da dukkan lahirin bayan Allah da suka tara a tankarkar. Mun gani, mun ji, mun ga ciyamomi suna aiki masu ƙwazo ne ciyamomin nan. Sannan mai girma Matawallen Gantsa, ciyaman ɗin Boji, iye ma bangajiya da taron su da tankarkari, yana ma bangajiya da dukkan wani lahirin babba da ya taron nan. Mai girma Matawallen Gantsa, ciyaman ɗin Boji, iya musu bangajiya, iya musu fatan alheri.
Kace wai ciyamomi masu ƙwazo.
Ƙwazo shine aiki. Ciyamomin nan suna da zurɗin aiki kuma suna yin aiki daidai gwargwadon ƙarfinsu. Kamar mu yanzu a Bojin nan dokar gama, mu ba abin da za mu ce Matawallen Gantsa, ciyaman ɗin Boji, aiki gashi nan, duk abubuwan da ya sa a gaba shi yake yi, ba gaggauta, kullum a cikin aiki yake, inda a cikin aiki. Sai haka mai girma gwamna, muna roƙo, mu mutanen muna roƙonka da ka taimake mu. Tun lokacin gwamnatin su da aka yi mana titin cikin garin Gantsan nan, muna da buƙatar titin. Akwai erosion a cikin garin Gantsa. Akwai titi da ya tashi daga kowa naka ya tafi Kwalele, ya tafi Bauɗa, ya tafi Inna Kumbo, ya tafi Mato.
Dattijo Sabo Sale ɗan malikin Gantsa kenan. Kwada shi ma ɗan Kana Sabo daga ƙaramar hukumar Tabuji cewa yake ba su taɓa samun shugabanci a ƙaramar hukumar Buji kamar Honorable Najibullahi Falalu ba.
Ko da wannan mukamai da ya babbayar, to ya sako Fulaninmu a ciki, wanda ya fi shugabannin baya da suka wuce. Duk abubuwan da yake yi to yana sako Fulani, kuma hasali yana aikace-aikace a ƙauyukan Fulani. Ya yi boful a Shinkani a gidan Jawo, ya yi boful a Jigar Mesa gidan Liman, sannan ya yi masallaci a Lirinde da ayyuka wanda ma ba sa lissafuwa, yana gyaran makaranta a Gongo. Saboda non mi wari mi yetta ciyaman fu ko watta mo hawta e hoore Fulɓe, hanko shugaban karamar hukumar Boji mo inde muɗum hanko ke woni Najibullahi Falalu Tukur Gantsa. En yetti Allah, o ɓuri ƴaɓɓiɓe hamɓe shugabanni en ƴaɓɓiɓe, tunda wala on hokka Fullo ko goto matsayi, amma hanko o ciya shugabajo o hokki Fulɓe matsayi na goto na ɗiɗo ba, e bebeji e Jigar Mesa o hokki daban daban ni, o hokki Fulɓe. Fulɓe biccinaka e gaɗa. Fulɓe ɗon andi on waɗa mulki e ɗumanti. O wala bo o wi yonde mako bo nde omti fugo ko mo shawari wara hokka mo shawari, wala goɗɗo kowa ma ummo mako inji mako. To goɗɗo tawi hoore muɗum fottoro gaɗa e matsayi, to ni APC watta ɗan moɗi watta, to kai tsaye wara office mako e ɗum omti jemma ko bimbi, ko fiyanamo waya, ko wara fiya maɓɓogo mako noddamo wiya rara mi waddi shawara an no on waɗata. Sabo no min gettamo, min nodda ɗan moɗi jogomo juuɗe ɗiɗɗiɗi, tunda hanko ma mo jogii Fulɓe. O waɗi kuuɗe feere feere feere, felle daban daban, o waɗi kuuɗe mako ɗe limdatako. Sabo noon on heɓi shugabajo laatiɗo mo ƙoƙari.
Wannan karatu na yabo dai iri ɗaya ne da na 'ya'yan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Birnin Kudu, inda muka jiyo kawo wakilin ƙasa Gambar daga mazaɓar Sindimina na lissafin buɗe ido ga waɗansu 'ya'yan jam'iyyar da ya ce idonsu ya rufe.
Ba sa ganin alkhairin da shugaban ƙaramar hukumar yake samarwa.
Mu nusar da waɗanda idanuwansu suka makance ba sa iya ganin alkhairi sai dai sharri. Ni ɗan mazaɓar Sindimina ne, na sani cewa mai girma ciyaman Bulda ya yi ayyuka a wannan mazaɓa, amma ka zo ka ce ciyaman ba abin da ya a wannan mazaɓa, wannan magana taka kuskure ne. Ya kamata duk mutum in ya tashi yin magana ya sa a zuciyarsa cewa duk abin da ya furta ko ya aikata za a tambaye shi akan wannan abu.
Ba gani kamar ko shi bai ga abin da kake cewa an samu ba.
Haba ma Nura, a nan yankinsa mai girma ciyaman ya ware makudan kuɗaɗe, an yi gyare-gyaren famfuna, an gina masallatai, an gina rumfuna. A iya sani na mazaɓar Sindimina mai girma ciyaman ya yi tuƙa-tuƙa sama da guda 15, sannan ya ɗauki ma'aikata sama da mutum 50 a kowane fanni, kama daga ɓangaren lafiya, harkar ilimi, harkar security.
Shi wancan mai magana ko suka ba shi da masaniya kan waɗannan abubuwa kenan.
Baya so a zo a yan garinsa aiki, so yake wannan kuɗin da za a biya a aikin a bashi ya je ya ɓatar ko ya biya buƙatarsa. Mai girma ciyaman ya zo shi gari na Gambara, ya gyara mana harkar ruwan shan mu daga inji ya mai da ita zuwa sola, duk da cewa an samu matsala, iska ta taba mana wani ɓangare na wannan aiki, yanzu ba a samun ruwa, amma muna kai koke, insha Allah ciyaman zai zo ya gyara mana wannan ba da jimawa ba.
Kawo wakilin ƙasa Gambara daga jam'iyyar APC kenan. Sai dai kuma abin kada ne irin na siyasa daga ƙaramar hukumar Ringim, matashi Mubashir Salisu Ringim ne ke cewa babu abin da suke kirgawa a shugabancin ƙaramar hukumar na yanzu illa hasara.
Ƙaramar hukumar Ringim ta koma koma baya a dukkanin faɗin jihar Jigawa, domin ƙaramar hukumar Ringim ta koma tamkar tsohuwar makabarta domin rashin shugabanni da nagartattun jagorori, musamman halin ko in kula da kishi domin buƙatar kansu ce a gaban su ba buƙatar al'umma ba. Faɗa maka ma mai girma gwamna, tun daga farkon wannan gwamnati har zuwa yanzu babu wani zababben mutum ɗaya da za mu ce ya bai mana wani gagarumin abu wanda jama'a za su amfana na yau da kullum na more rayuwa. Takaita maka ma waɗanda muke da su ma mai girma gwamna duk an bari sun mutu sun lalace sakamakon rashin ko in kula. Ban sani ba ko gidan local government din namu ne, ba mu sani ba ko mu namu ne baya zuwa ko menene oho. Girma gwamna, a taƙaice ma ko da makara wanda jama'a za su ke amfana, babu wani wanda zai ce wai yau ya siya ya kawo ta domin jama'ar. Gaskiya mai girma gwamna, ka tayi ka farka, in ba haka ba wallahi waɗannan mutanen, mai girma gwamna, a jam'iyyar APC sun jawo mata matsalar da ta riga ranar faɗuwa. Mai girma gwamna, babu wani abu da suke wani kishin jama'a da sauransu. In ka duba irin sa wani rabin daɗi Ringim, su Hanna Bashir, irin su da wasu Ringim Foundation da irin su Hamna Ustaz, mai girma gwamna, ya kamata a duba lamarin nan. Amma in dai ba haka ba mai girma gwamna, waɗannan gaba ɗaya kuma za mu fito ɗaya bayan ɗaya, za mu ke buɗe maka aiki kowa da kowa tukuna yana wannan ɗin mai girma gwamna. Amma ya kamata da a duba lamarin nan mai girma gwamna, mun shiga wani hali, mun koma yanzu mu ne na ƙarshen baya a jihar Jigawa.
Mubashir Salisu Ringim daga jam'iyyar APC kenan. Mu sake komawa karamar hukumar Birnin Kudu dan ɗauko kalaman yaban da ake yi wa SA Bashir Ibrahim Mango mai lakabin gwamnan matasa. Kamar yadda Sula Sindimina ke magantuwa game da gyaran famfon da ya musu a wata ziyarar bazata.
Muna ta neman abubuwa da dama ba mu samu ba sai a gun mai girma gwamnan matasa, kai ba gwamnan matasa ba ma, har gwamnan dattawa ma, dan ya wuce gwamnan matasa. Domin ni Suleiman Sindimina, shugaban akwatin Sindimina Nozire, inkiya ta Silan gidan kuka. Na gode Allah, na gode Bashir Mango da shi ainihin mai girma gwamna da ya naɗa mana wannan mai son ci gaban lungunmu da mazaɓarmu da jiharmu ma gaba ɗaya. Domin Bashir Ibrahim Mango ba inda baya takawa yana kaiwa abin alkhairi. Domin a jiya wucewa ya zo yi zai tafi wata ziyara, sai muka ce mara kai ranka ya daɗe, gaskiya ya kamata ka shigo, mutum ne mai son jama'a. Ya shigo kuwa daga bakin titi har bayan garin Sindimi na kudu, har jikin butali a ƙar ya zo kai ta nuna mar ayyuka bohol ɗin da tun turawan mulkin mallaka aka gina mana famfan nan. To amma a yau a wajen wata 8 yayi ya lalace. Na yi ta bi, na yi a mazannin ni shugaban akwati ne ni, dole mutane za su dinga bibiya ta, su dinga cewa yaya sila kaza kaza kaza. To iya inda zan bi na bi ba a gyara ba, sai zuwan mai girma gwamnan matasa. Mai girma gwamna, a gaskiya ka iya zaɓen wakili.
Mudanan karamar hukumar Dutse don ɗauko kalaman Adamu Ahmad NDA da ke magantuwa a madadin jerin waɗanda suka bar jam'iyyar PDP zuwa APC.
Na jagoranci dawowar 'yan jam'iyyar PDP daga Garu zuwa jam'iyyar APC. Mun dawo wannan jam'iyya mai albarka ne a sakamakon na farko uwa uba mai girma gwamnan jihar Jigawa, saboda irin ayyukan da yake Jigawa gaba ɗaya. Bayan haka ba za mu taɓa mancewa da mai girma Galadiman Bora. So suka rinka tiritiri da mu ni da muka je da shawarwari da waye da waye har Allah Ubangiji ya kai wannan. Sannan haka ba za mu manta da shugaban karamar hukumar Dutse ba, Dr. Sibu Abdullahi. Suna ba da gudunmawa yadda ya kamata. Zan ɗaya daga cikin gudunmawa da misali mai girma shugaban karamar hukuma yake bayarwa.
Shine akwai falafalan wuta da suka lalace a Garu, take a gun aka kai mana su. Bayan wannan haka, yanzu haka an kai mana batira da sola da babban masallaci namu na Garu. Sai mai girma shi ciyaman na Faldin. Saboda haka ba abin da za mu ce masa, shi ba bawon Allah ne, ba abin da baya yi, ba abin da baya ma. Duk lokacin da muka je shawarwari zai iya ba mu shawarwari duk abin da ya kamata. Saboda haka ganin haka ne ga gwamna uwa uba, ga wayannan mutanen da na faɗa guda uku ɗin nan. Ganin haka yasa ce to me zai hana mu ma, tunda wayannan ɗin nan ba mu yi go ciki ba, suna tiritiri da mu, suna wasu abubuwa da mu. Saboda haka me yasa ba za mu dawo jam'iyyar PDP amma mu zo mu hara wayannan mutane guda uku baya ba? Saboda kaga ita gwamnati ce uwa uba, amma guda uku ne da Sibu Abdullahi, mai girma Galadi Mambora, da kuma shi chairman na Fuldin bakin jeji. A mu ce Allah Ubangiji ya inganta kuma ya saka musu alkhairi, kuma su gaba da irin wannan tallafawa da ake, kuma kada su gaji da mu. Kamar yadda muka riga muka yi magana, muna so duk inda za a tafi a tafi da mu gaba ɗaya.
Adamu Ahmad NDA kenan. Wanda shi ma sarkin Fulanin Shuwarin sabon ango cikin jam'iyyar APC godiyarsa ya zo miƙawa tare da yabon waɗansu jagorori, kamar dai da za ku ji inda ya dosa.
Dr. Adamu Musa Majiya Dama ta musamman ya kinkimo mu da ni da abokina Tasu Isa Gurduba matakin mu zo mu jam'iyyar APC aiki tsakaninmu da Allah a siyasance. Kuma lallai ya dace a ce na yi magana akan abu uku. Na farko, shugaban ma'aikatan gidan gwamnati. Lallai Jigawa ta yi sa'a da haziki wanda ya san aiki, zai yi wa mai girma gwamna aiki a tsakaninsa da Allah, tsakaninsa da ma'aikatan gwamnatin jihar Jigawa.
Ba jami'in gwamnati ba ne?
Idan jami'in gwamnati ne ma, amma yana yi wa al'ummar Jigawa hidima da ilimin da Allah ya bashi. A ɓangaren matasa, Allah ya taimaki mai girma gwamna ya ɗauko matahin nan sika. Gaskiya ganin ido na ga abin da yake wa al'umma, ba matasa kaɗai ba, har da dattawa da mata. Lallai wannan gwamnati abin a yaba mata ne, a yi mata godiya. Cikon magana ta uku da zan yi shine akan mai girma gwamna. A gaskiya Allah Ubangiji ya ƙara maka imani, kamar yadda mai gidana Dr. Musa Adamu Maje ya gaya mana cewa lallai mu zo mu bada gudunmawa, to mun ga haka ne. Gudunmuwar mu ko insha Allah ta'ala mu da Waiwa, ai mu yanzu akan gudunmuwar nan, in Allah da wallahi tallahi da izinin Allah ta'ala, huɗu a tara da huɗu shine 4 again 4 insha Allah ta'ala, daga Asiwaju zuwa Dan Modi, akan haka muke.
An shirya za a bada ita.
Kuma shawara a siyasance, do Allah mahukuntan cikin jam'iyyar APC masu ci, masu kujera, su rinka kula da 'yan jam'iyya na ƙasa.
Sarkin Fulani Shuwarin daga jam'iyyar APC kenan. A madadin dukkanin abokan aiki Basir Ibrahim Garu, Nura Garba da kuma injiniya Ayuba Aminu Dutse. Sai da na gabatar Muhammad Aminu Umar Shuwajo nake cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a.